Assalamu alaikum masu dakon, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin da muke karanto muku na Alaƙa, wanda Jidda Muhammad ta rubuta, wato Bebin Bebi. Yau za mu tashi a kashi na 25, inda ta buɗe ledojin da ya shigo da su ta ɗan dan ta kauda zancen nashi. Gasassun kaji ne da manya-manyan yogurt da su ice cream, sai kayan fruit. Inibi kawai ta ɗauka ta ci. "Nana, zo ga mutuminki." Murmushi Nana ta yi domin ta san ice cream take nufi. Ƙarasowa ta yi ta kwashe kayan ta zuba a fridge, sannan ta wanke wa Anti Aisha inibin da apple, ta koma ta ci gaba da kwashe tuwon ta a leda. Janyo inibin ya yi suna sha shi da Anti Aisha. Anti Aisha ta ce, "Nana, ba za ki sha ice cream ɗin ba?" Murmushi Nana ta yi ta ce, "Zan sha, amma sai an jima, gara in yi in sallami Yaya Ahmad." Murmushi ya yi ya ce, "Kin ji 'yar gari ko? My love, ke ma ya kamata ki sallame ni." Anti Aisha ta wayance ta ce, "To ban sallame ka ba, ka yi zaman ka har Nana ta gama muku tuwonku." Suna nan zaune har Nana ta gama ta gyara kicin ɗin, sannan ta ɗauki kulolin ta kai kan dining table. Ta dawo ta ce, "To manyan masoya, the food is ready." Dariya suka saka kafin suka miƙe don zuwa dining su ba wa yaya zuba wa Yaya Ahmad ta yi, sannan ta sha Nana mai, wato man shanu, kafin ka ce me wajen ya ɗau ƙanshi. Janyo plate ta yi ta zuba nata ta sa man shanu. Kallon Anti Aisha ta yi ta ce, "Babyn honey, me zaki ci tunda ba kya son tuwo?" Ta ƙarasa magana cikin zolaya. Anti Aisha ta ce, "Ku ci abinku, ni fruit salad zan sha." Ta yi maganar a shagwaɓe. Yaya Ahmad ya ce, "Sweet, dan Allah ki ci tuwon nan, ki ji yadda ya yi daɗi." Ya gutsuro ya kai bakinta da shi. Saurin kaucewa ta yi ta ce, "Ba zan ci ba." Tashi Nana ta yi ta je fridge ta zubo mata fruit salad ɗin cikin bowl, sannan ta dawo ta ajiye a gabanta. Murmushi ta yi ta ce, "Allah ya miki albarka Nana, Allah ya baki miji na gari, ya nisanta ki da ɗan Lagos." Take annurin fuskar Nana ya canza, ta ce, "Don Allah Anti Aisha, ki daina tuna min da wannan mutumin, ko maganar shi ba na son ji wallahi." Anti Aisha ta ce, "To yanzu me na ce? Daga na yi addu'a Allah ya nisanta ki da shi, ai kamata ya yi ki ji daɗi har ki ce amin." Nana ta ce, "To amin," a fusace. Dariya ta Anti Aisha ta tuntsire da shi ta ce, "Gaskiya Nana, tsanar da kika yi wa mutumin nan ta daban ce." Yaya Ahmad ya ce, "Ba dole ta tsane shi ba, mutum an ce fuska duk farin gashi." Dariya Anti Aisha ta tuntsire da shi, wanda ya sa Nana ta ɗau abincinta ta bar musu dining gaba ɗaya. Yaya Ahmad ya ce, "Kin san Allah sweet, tsanar da Nana ta yi wa mutumin nan ya munana, addu'a kawai ya dace mu ci gaba da taya ta da shi, Allah ya nisanta ta da shi." Anti Aisha ta ce, "Amin, ni ma ai tausayinta nake ji, yarinya ƙarama kyakkyawa, son kowa ƙin wanda ya rasa, amma a ce za a haɗa ta da tsoho." Yaya Ahmad ya ce, "Kin san Allah, abokina Kamal ya ce yana son Nana, kuma na lura ba ƙaramin so yake mata ba tun sanda suka zo kina amarya. Kullum idan na yi status ke da ita sai ya dinga damuna in turo mishi hoton Nana ko nambarta. Ya ce ai ƙanwata karatu za ta yi, ba ta da lokacin soyayya." Anti Aisha ta ce, "Ai kuwa na ga yadda hankali na yana da hankali, ni ma ba dan ina da buri akan ganin Nana ta yi karatu ba mai zurfi da sai mu ba shi haɗin kai, amma idan Nana rabon shi ce zai iya jiranta har ta ɗan fara karatun ko zuwa wani ɗan lokaci ne." Yaya Ahmad ya ce, "Haka ne, to Allah ya sa rabon shi ce, amin," cewar Anti Aisha tana hamma. Ya ce, "Sweet, bacci ko?" Gyaɗa mishi kai ta yi alamar eh. Ya ce, "To maza ki shanye fruit salad ɗin, ai wallahi ni kike taimakawa da kike son fruit, shi yasa ni kaɗai na san me nake kwasa." Shagwaɓe fuska ta yi ta ce, "Honey, Allah ya shirye ka, kai wai dan Allah ko gajiya ba ka yi?" Dariya ya ce, "Baby na kenan, idan na rantse za ki yadda?" Ta ce, "Eh mana, why not?" Ya ce, "Idan ina kasancewa da ke ni kaɗai na san duniyar da nake shiga, shi yasa na ce ke 'yar baiwa ce, don haka ki dinga min uzuri, kin ji sweet, ba daga ni ba ne, ke ɗin ce ta daban." Abin da kawai ta ce kenan, domin lamarin shi yana ba ta mamaki, yanzu tsoro yake bata. Tashi suka yi suka shiga ciki bayan duk ya kashe hasken gidan. Kasuwa Bili suka fita da Nana domin yin cefane. Bayan sun dawo, Nana ta saka hannu ta Ta saka hannu nan da nan suka gama girki. Shinkafa ce with rice. Shinkafa ce da miya, sai soyayyun kaji da suka soya. Bayan sun gama, suka yanka lettuce da tumatir da albasa, suka kwashe a kula suka rufe. Suka gyara ɗakin tas, ai sai ƙamshi yake. Bili ta shiga wanka, Nana kuma ta kwanta domin ta huta. Bayan Bili ta fito ta ga Nana bacci take, sai ta ƙyale ta, bata tashe ta ba domin ta san ta yi ƙoƙari. Bayan ta shirya ta ɗauko wayarta tana chatting, muryarsu ta fara jiyowa, alama sun fito daga lecture. Dan da nan hostel ɗin ya cika da hayaniya, alamar kasan an tashi, saɓanin da hostel ɗin shiru yake babu hayaniya, sai dai wannan sai ɗaiɗai waɗanda ba su da lecture, amma yanzu hayaniya kake ji. Da sallama suka shigo ɗakin a gajiye, kowa ya watsar da jakunkunan shi da mayafansu. "Sannunku da dawowa, ya karatun?" cewar Bili. "Alhamdulillah sister," suka amsa mata baki ɗaya, yayin da Anti Aisha ta matsa kusa da Nana ta kwanta. Kallon ta Bili ta yi ta ce, "Sister, daga dawowa sai kwanciya, ai kya bari ki ci abinci." Sister Fadila ta ce, "Ba dole ta kwanta ba, kin ga faman da na yi kafin baban soyayya bari ta fito daga motar mu shiga lecture. Ba dan na yi da gaske ba da yau sai ta yi missing lecture ɗin yau." Suka tuntsire da dariya. Anti Aisha dai bata ce musu ci kanku ba, shiru ta yi musu. Nafisa ta kalli Nana wacce take baccinta hankali kwance ta ce, "Hajiya Nana, kina ganin yadda ake ɗiban love, Allah ya sa kada ku barki ku firgita wa 'yar mutane kai da wannan soyayyar taku." Duka suka saka dariya har sannan Anti Aisha ta ƙi kula su. Wayarta ce ta yi ringing, murmushi ta yi sannan ta ɗaga ta kai kunne. "Hello honey, ya kake? Kana lafiya? Ya gajiyar hanya?" Daga ɗaya ɓangaren ya amsa mata da, "Lafiya ƙalau sweet, abin da ko kewa ta baki ba, gashi ni kewarki ta hana ni sukuni." Anti Aisha ta ce, "I'm sorry dear, da yake yanzu muka fito daga lecture shi yasa ban samu na kira ka ba. Amma kana raina always." Murmushi yayi. "Na san ai baby na ba za ta ƙi kewata ba. Ina Nana fa? Ban ji motsinta ba." Murmushi Anti Aisha ta yi ta ce, "Ga ta a kusa da ni tana bacci. Ka san ta sha aiki kafin mu fito." Murmushi ya ce, "Allah ya biya ta, ai Nana akwai ƙoƙari." Anti Aisha ta yi murmushi ta ce, "Ƙwarai kuwa, jirgin ƙarfe nawa za ka biyo? Kin yi kewata ne babyn Ahmad?" cewar Yaya Ahmad. Murmushi ta yi ta ce, "Sosai kuwa honey, why not?" Ya ce, "Albishirinki." Anti Aisha ta ce, "Goro fari tas." Dariya ya saki kafin ya ce, "Kin yi alƙawarin zaki bani goron idan na dawo?" Dariya ta yi ƙasa ƙasa ta ce, "Eh, na yi." Na ce, "To ki kira ni video call." Da to ta amsa ta katse kiran, sannan ta kira shi video call. Yana ɗagawa ta ga Mimi tana mata hi aunty. Tashi zaune ta yi saboda mamaki ta ce, "Mimi, ya kike? Ina momi?" Dariya Mimi ta yi ta ce, "Tana bedroom ɗinta. Yaya Ahmad tun ɗazu ya zo ya kawo mana kaya masu yawa." Murmushi Anti Aisha ta yi ta ce, "Ina su Hassan da Usaini da Zayyad?" "Sun je masallaci da su da Daddy. Yaya Ahmad ma yanzu ya dawo. Ina Nana?" Anti Aisha ta ce, "Ba ki da kunya Mimi, yanzu sunan Nanan kike kira babu sakayawa? Irin ki ce anti Nanan saboda kin ga kin yi ƙatuwa yanzu. Kin san Nana ba tsararki ba ce. Shekara nawa ta baki?" "2," Mimi ta ce a taƙaice. Dariya Yaya Ahmad ya yi domin shi drama Mimi dariya take bashi. Ta fiye son girma da yawa. Ko da su Hassan ma haka suke fama, sai tana nuna kamar ita ce gaba da su bayan sun bata kusan shekaru 3. Anti Aisha ta ce, "To ashe dai kin san ta fi ki da shekarar har 2 ma ko? Don haka kada in sake jin kin ce mata Nana, Anti Nana daga yau." Turo baki Mimi ta yi ta ce, "To na ji anti, zan daina cewa Nana, daga yau zan dinga ce mata sis Nana. Haka yayi?" Murmushi Anti Aisha ta yi ta ce, Allah ya shirye ki Mimi da son girman tsiyarki." "Amin anti, ina sis Nana ɗin mu gaisa, na kwana biyu ban ganta ba." Anti Aisha ta ce, "Tana bacci, kaiwa momi wayar mu gaisa video call." Mimi ta ce, To ki tashe ta mana anti. Anti Aisha ta ce ki kai wa momi waya na ce idan mun gama waya da momi zan tashe ta sai ku gaisa. Kash masu sauraron mu, za mu dakata a nan. Insha Allahu za mu ci gaba da karanto muku wannan littafi na alaƙa wanda Jidda Muhammad wato Bebin Bebi ta rubuta. Za mu ci gaba da kawo muku a wannan tasha tamu ta Fa'ida ta Kowa. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.